Isra'ila ta kai hare-hare kudancin Lebanon kan wuraren Hezbollah. Lebanon ta ce waɗannan hare-hare sun keta martabar ƙasarta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yarjejeniyar zaman lafiya na dab da rushewa tsakanin ƙasashen biyu, yayin da tashin hankali ke ƙaruwa a yankin. Ana tsoron kada lamarin ya sake rikidewa zuwa wani sabon yaƙin. A wani labarin kuma za ku ji cewa China na faɗaɗa aikin makaman rokoki, masana'antun jiragen ruwa da kuma jiragen sama a ƙasar ta. Ta ƙaddamar da wani sabon jirgin ruwa na yaƙi mai suna Fujian. Beijing dai yana neman rinjaye a yankin Indo-Pacific tare da takura Amurka. Pentagon na nuna damuwa cewa ƙarfin China na nukiliya na ƙaruwa da sauri. A wani labarin kuma za ku ji cewa tsamin dangantaka tsakanin Amurka da Najeriya na ci gaba da ruruwa tun bayan da Trump ya yi barazanar kai hari Najeriya bisa zargin cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar. Hukumomi a Najeriya sun ce suna tattaunawar diflomasiya da sauran ƙasashen duniya domin lalubo hanyar da za su makure 'yan ta'adda. Har yanzu Washington ba ta ƙara mayar da martani ba tukunna. To bari mu fara da sabon tashin hankalin da ke sake ɓullowa a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Lebanon. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai sabbin hare-hare ta sama a Lebanon. Isra'ila ta ce ta kai hari ne maɓoyar 'yan Hezbollah da kuma ma'ajiyin makamansu da suke ɓoyewa a cikin unguwannin fararen hula. Lebanon kuwa ta ce waɗannan hare-hare cin zarafi ne da keta martabar ƙasarta. Waɗannan hare-hare sun zo ne kusan shekara guda bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta ƙulla tsakanin ɓangarorin biyu, wacce ta kawo ƙarshen watanni da dama na yaƙi a tsakaninsu. Yanzu dai da alama wannan yarjejeniyar ta fara rushewa. Isra'ila ta ce Hezbollah na karya yarjejeniyar ne ta hanyar ci gaba da sake gina ƙarfin sojinta kusa da iyakar Isra'ila. Lebanon kuwa ta ce Isra'ila ce ke karya yarjejeniyar zaman lafiyar. Abin tambayar yanzu a nan shine, shin za a iya daƙile wannan rikici ko kuwa zai sake rikidewa ya koma zuwa wani sabon yaƙin? Yanzu haka dai tashin hankali ya yi ƙamari tsakanin Isra'ila da Lebanon. Kudancin Lebanon na fama da hare-haren bama-bamai yayin da jiragen yaƙin Isra'ila suke lugudan wuta a wasu garuruwa da ke kusa da iyaka. Isra'ila ta ce an umarci mazauna yankin da su bar wurin kafin a kai wani farmakin. An saki tazawirar wuraren a shafukan intanet inda suka nuna gine-ginen da Isra'ila ta ce Hezbollah ce ke amfani da su. Cikin sa'o'i kaɗan bayan hakan sai Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a Lebanon. An jiyo ƙarar fashe-fashe a manyan garuruwa kamar su Taifa, Aital Aljabal da kuma Tayar Dabba. Hayaƙi ya cika sararin samaniya, tagogi sun fice, shaguna sun rushe yayin da gidaje suka lalace. Motoci da layukan wutar lantarki sun ƙone ƙurmus. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutum ɗaya ya mutu yayin da wani kuma ya ji rauni. Daga baya rundunar Isra'ila ta saki bidiyoyin da ke nuna yadda aka gudanar da wannan farmaki. Tel Aviv ta ce ta kai hari ne bisa bayanan leƙen asiri da ta samu. Ta nace cewa Hezbollah na karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a bara. Wannan yarjejeniyar da Amurka ta shiga tsakani ne aka ƙulla ta, an yi ta ne domin kawo ƙarshen fiye da shekara guda na yaƙi a tsakanin ƙasashen biyu.
We will not allow Hezbollah to rearm themselves, to recover, build back up its strength to threaten the state of Israel.
Ba za mu bari 'yan Hezbollah su sake tara makaman yaƙi ba, ko su gina ƙarfin da zai sake barazana ga Isra'ila ba. Ci gaba da ayyukan ta'addanci daga Hezbollah ya saɓa wa fahimtar yarjejeniyar tsagaita wutar.
And the continuous terrorist activities by Hezbollah constitute a violation of the understanding between the ceasefire.
Hezbollah, wacce ta ƙi miƙa wuya gaba ɗaya, ta ce har yanzu tana mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar. Ta ce bata kai hari kan Isra'ila ba tun bayan fara aikin yarjejeniyar, amma tana da haƙƙin kare kanta idan Isra'ila ta ci gaba da kai mata hari. Beirut ta ce sabbin hare-hare ta sama da ta fuskanta ba ƙaramin abin tayar da hankali ba ne. Shugaban Lebanon ya kira hare-haren da mummunan laifi, yana mai zargin Isra'ila da ƙin amincewa da bin hanyar diflomasiya. Majalisar Ministocin Lebanon ta gudanar da taro bayan harin. Gwamnati ta ce tattaunawa ce kaɗai hanyar kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila. A gefe guda kuma sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce hare-haren sun karya ƙudurin kwamitin sulhu mai lamba 1701. Wannan shine ƙudurin da ya kiyaye zaman lafiya tun bayan yaƙin shekarar 2006. Rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ɓangarorin biyu da su kwantar da hankali kafin lamarin ya tsananta.
Ƙasar Iran, wacce ita ce babbar ƙawa ga Hezbollah a faɗin yankin, ta yi Allah wadai da hare-haren. Tehran ta kira su da hare-haren ta'addanci na tashin hankali, ta kuma buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya da su gaggauta shiga tsakani. Isra'ila dai ta nace cewa ta kai hare-haren ne don kare kanta, yayin da Lebanon kuma take cewa waɗannan hare-hare sun keta martabar ƙasarta. Sannan ɓarnar da aka yi ta fi komai muni, gidaje sun rushe, tituna sun cika maƙil da tarkace. Mazauna yankunan suna tsintar ragowar kadarorinsu cikin ƙurar baraguzan gini. Sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon suna yin sintiri a cikin yankin da aka farmaka. Iyakar ƙasar na cike da tashin hankali duk da dai tsagaita wuta har yanzu tana nan, amma tana dab da rushewa. Zaman lafiya na ci gaba da yin tangal-tangal a Gabas ta Tsakiya. A wani labarin kuma za ku ji cewa a ƙasar Sin wato China, Xi Jinping yana ɗaukar gagarumin mataki cikin gaggawa, yana sabuntawa tare da faɗaɗa rundunar sojinsa. Girman wannan faɗaɗawar tana da yawa. Ana yin wannan shiri a kowane fanni, ta ƙasa, ta teku da kuma ta sama. Bari mu fara da ta ƙasa. An samu sabbin hotunan tauraron ɗan Adam da suka nuna samar da manya-manyan makamai masu linzami a ƙasar. Akwai ɗaruruwan masana'antu, cibiyoyin bincike da wuraren yin gwaji. An faɗaɗa dukka irin waɗannan wurare. Fiye da kashi 60 cikin 100 na wuraren da suka shafi makaman roka a China an ƙara girman su. An ƙara fiye da murabba'in mita miliyan 2 na kowane sabon gini. Wannan girman fili ne da zai iya ɗaukar ɗaruruwan filayen ƙwallon ƙafa. Amma a nan makamai ake ginawa ba wai ƙwallon ƙafa ba. Ana share gonaki da ƙauyuka, ana maye gurbinsu da manyan gine-gine, ramukan ƙarƙashin ƙasa da kuma filayen yin gwaji. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna duka waɗannan, kuma idan kuka kalli wasu daga cikinsu da kyau za ku ga hanyoyin tashi da tafiyar makami mai linzami. Masana sun ce wannan ba gyare-gyare ne na yau da kullum ba. Wannan wani shiri ne mai girman gaske da zai iya canza daidaiton soji a nahiyar Asiya. A ma'anarsu ana gina abin da suke kira da Anti-Access Denial Bubble. Da Hausa wannan wata kariya ce ta toshe abokan gaba daga shiga wani yanki. Abin tambayar a nan shine, menene burin su? Menene burin China kan ƙirƙirar wannan tsaro na yanki? Manufa a nan ita ce hana Amurka da ƙawayenta kusantar wurin harin. Za ku iya cewa duka wannan yana da nasaba da Taiwan. Idan China ta kai hari kan Taiwan kuma Amurka ta shiga cikin rikicin, to waɗannan makamai masu linzami za su kasance ƙarshen garkuwa ga China, domin Amurka za ta iya kai hari kowane irin babban wuri a China, kama daga tashoshin jiragen ruwa, sansanonin soji na sama, cibiyoyin samar da kayayyaki da sauransu. Shi yasa China ke ƙara wannan kariya. Sashen da ke jagorantar wannan gagarumin shiri shine rundunar kula da makaman nukiliya da rokoki ta PLA. Kamar yadda kuka sani, PLA na nufin People's Liberation Army, wato rundunar sojin China. Kuma sashen roka shine ke kula da makaman nukiliya da rokokin ballistic. Xi Jinping yana kiran wannan sashe da gaɓar ƙarfin tsoratarwa da dabaru. Yana ƙara ƙarfafa shi ta hanyar ƙarin makamai masu linzami, ko da yake ba a tabbatar da ingancin makaman a fagen daga ba. Ku tuna fa ba daɗe ba da wannan sashe na makaman roka ya fuskanci fushin jama'a yayin da aka samu makaman cike da ruwa a tankunan su a maimakon man fetur. Wannan ba ƙaramin abin kunya ya jawo wa Beijing ba. Hakan ne ma ya jawo gwamnati ta yi garan bawul a rundunar soji. Xi Jinping ya tsige manyan hafsoshin da ke shugabantar rundunar rokoki. Amma yanzu ya sanya wannan sashi a tsakiyar sabon matakin inganta tsaro, kuma wannan wani ɓangare ne kawai na labarin. Faɗaɗar ayyukan soji na faruwa a ɓangaren teku ma. A wannan makon Beijing ta bayyana sabon jirgin ruwan yaƙi na zamani, ana kiran shi da Fujian. Ya shiga aikin soji ne kwanaki 2 da suka gabata. Xi Jinping da kansa shi ya jagoranci wannan biki. Ya yi yawo a saman dandalin jirgin, ya gaishe da jami'ai, sannan ya kira su da suna jaruman ƙasa. Fujian babban ci gaba ne na rundunar ruwan sojin China. Jirgin yana da Electric Magnet Catalytic System, wani tsari da ke amfani da ƙarfin wutar lantarki maimakon amfani da injin man fetur. Abin tambayar a nan shine, shin ko me hakan ke nufi? Wannan wata fasaha ce da ke tura jiragen sama cikin sauri, da sa su su ɗauki makamai masu nauyi sannan su dawo cikin aminci da ƙarancin fuskantar ƙalubale. Amurkawa suna amfani da irin wannan fasahar, yanzu kuma gashi Sinawa sun mallake ta.
Fujian na iya tura jiragen sama da yawa cikin ƙanƙanin lokaci tare da ɗaukar saiti da daidaito. Haka kuma jirgi ne babba a ido. Girman Fujian ya kasance na manyan jiragen yaƙin Amurka. Tare da shigarta aikin, China yanzu haka tana da jiragen yaƙi sama da guda uku. Rahotanni na nuna cewa har ta fara aikin jirgi na huɗu, kuma mai yiwuwa ya kasance jirgi ne mai amfani da makamashin nukiliya. Manufar a nan ita ce nuna ƙarfin sojin ruwa sosai a yankin tekun Pacific ta yamma. Waɗannan jiragai za su zama babban ginshiƙin dabarun sojin ruwan China. Za su iya tafiya tare da jiragen ƙarƙashin teku da manyan bindigogi, kana su zama cikakkun gungun yaƙin jirgin ruwa. Waɗannan ƙungiyoyi za su iya yin sintiri na nesa daga gaɓar China, daga tekun kudancin China zuwa tekun Indiya. Za a iya tura su ko'ina. Don haka idan aka haɗa abubuwa guda biyu, ƙaruwar samar da makaman roka da ɓullar sabon jirgin yaƙi mai girma, shin ko me hakan ya baku? Za ku ga cewa China ba wai kawai tana shirin kare kanta ba ne, tana shirye-shiryen mamaye yankin Indo-Pacific ne. Waɗannan shirye-shirye guda biyu suna bayyana dabarun ɓangarorin guda biyu. China na neman gina damar kai hari ta ƙasa kuma tana nuna ƙarfin iko daga teku. Tana son samun ikon yi wa Taiwan ƙawanya da kuma tsoratar da Amurka da sauran ƙasashe a faɗin Indo-Pacific. Washington na bibiyar lamarin sosai. Pentagon ta fitar da wani rahoto tana cewa gwamnatin China na faɗaɗa makaman nukiliyar ta cikin sauri fiye da sauran ƙasashe. China na ƙara kusan sabbin makaman nukiliya 100 a duk shekara. Shi ne gagarumin shirin gina ƙarfin soji mafi hatsari tun bayan yaƙin cacar baki, kuma shirin na faruwa ne a bainar jama'a. Makaman roka na China yanzu na iya kaiwa har Guam. Jiragen yaƙin ta na iya tsallakewa tekun Indiya. Rundunoninta kuma za su iya kare muhimman hanyoyin ruwan ƙasar. Injin yaƙin Xi Jinping yana samun ingantayya cikin sauri. Wannan ba wai shiri ne na kare kai kawai ba, shiri ne na samun izza da iko a fagen siyasar duniya. To yanzu kuma bari mu karkata hankalinmu kan nahiyar Afirka, inda aka ci gaba da samun ɗumamar dangantaka tsakanin Amurka da Najeriya bayan barazanar shugaban Amurka Donald Trump ta yin amfani da ƙarfin soja a ƙasar bisa zargin gallazawa Kiristoci da ake. Shugaban ƙasar Najeriya da ke Afirka ta Yamma, Bola Ahmed Tinubu, ya ci alwashin fatattakar ta'addanci ta hanyar diflomasiyya.
The task ahead is immense. We are engaging the world diplomatically, and we
Muna da babban aiki a gabanmu, muna tattaunawa da ƙasashen duniya ta hanyar diflomasiyya, kuma ina tabbatar muku da cewa za mu ci gaba da yaƙar ta'addanci.
assure all of you that we will defeat terrorism.
A baya dai Tinubu ya ƙi yarda da zargin da Trump ke yi na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, yana mai cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da 'yancin yin addini. Sai dai yunƙurin ƙasar na yaƙi da ta'addanci na yin tafiyar mahauniya, ko da yake ta musanta zargin Trump, amma tana maraba da kawo tallafi daga ƙasashen waje ciki har da Amurka a yaƙin da take yi da ta'addanci. Amma har yanzu gwamnatin Trump bata mayar da martani game da hakan ba. Maimakon hakan, shugaban Amurka ya sake nanata gargaɗinsa kan zargin kisan Kiristoci a Najeriya. Haka kuma ya sake maimaita umarninsa na a shirya tsare-tsaren kai hari kuma ya yi barazanar dakatar da tallafin da Amurka ke bawa Najeriya.
Nigerian government continues to allow the killing of Christians.
Gwamnatin Najeriya tana ci gaba da bari ana kashe Kiristoci.
The USA will immediately stop all aid and assistance to Nigeria.
Amurka za ta dakatar da duk wani tallafi ga Najeriya nan take.
We're going to do things to Nigeria that Nigeria is not going to be happy about and may very well go into that now disgraced country, guns a-blazing, to completely wipe out the Islamic terrorists who are committing these horrible, horrible atrocities.
Za mu yi wasu abubuwa ga Najeriya da ba za ta ji daɗi ba, kuma wataƙila mu shiga ƙasar da bakin bindigogi domin kawar da 'yan ta'addan Musulmai da ke aikata waɗannan munanan laifuka. Ina ba da umarni ga ma'aikatar yaƙinmu da ta shirya yiwuwar kai farmaki.
I'm hereby instructing our Department of War to prepare for possible action.
Idan muka kai hari, zai kasance cikin sauri, mai zafi kuma mai raɗaɗi, kamar yadda 'yan ta'adda suke kai hari ga Kiristoci masu daraja.
If we attack, it will be fast, vicious, and sweet, just like the terrorist thugs attack our cherished Christians.
Jawabin na Shugaba Trump ya fusata 'yan Najeriya da dama, wasu suna gargaɗin cewa zargin na shugaban jam'iyyar Republican na iya tayar da rikicin addini a ƙasar, yayin da wasu kuma suka buƙaci Amurka ta girmama iko da martabar Najeriya.
Both US and Nigeria have sovereignty, and that word exists for a reason.
Duka Amurka da Najeriya ƙasashe ne masu 'yanci, kuma kalmar ƙasashe masu 'yanci tana wanzuwa ne saboda dalili.
I do not see the reason why Donald Trump, president of the United States, would be drumming the drums of war over Nigeria for things that are really not founded.
Babu wani dalili da zai sa Donald Trump, shugaban Amurka, zai buga gangar yaƙi kan Najeriya akan abubuwan da ba su da tushe. Takaddamar diflomasiyya tsakanin Amurka da Najeriya dai ta fara ne makon da ya gabata bayan Washington ta sanya Abuja cikin jerin ƙasashen da ake kallo suna da matsala da take haƙƙin 'yancin yin addini.
Daga baya Trump ya umarci Pentagon da ta tsara yiwuwar kai hari kan Najeriya, kuma ya ƙi cire yiwuwar amfani da sojoji ko tura su zuwa ƙasar Najeriya. Takaddama na ci gaba da ƙarfi tsakanin hukumomin Najeriya da na Amurka yayin da ƙasar ta Afirka ke fama da ta'addanci. A Arewa maso gabashin Najeriya ana fama da tashin hankali daga ƙungiyoyin Boko Haram da na ISWAP. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, rikicin ya kashe fiye da mutane 40,000 kuma ya raba kusan miliyan 2 da mahallansu cikin fiye da shekaru 10. Jami'an Najeriya sun ce tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar, wanda mafi yawan al'ummar ta daga kudancin ƙasar Kiristoci ne, yayin da kuma mafi yawan Musulmai ke zaune a arewa, ba dalili ne na addini ba. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.